يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 1, miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hukbatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis, wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi mai girma. Darasin da ya gabata, malam yana mana bayanin cewa babu makawa ga duk wanda zai karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kudirce abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya kudirce cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne mafiya alherin mutane. Wana a cikin mutane gaba ɗaya kaf babu wanda ya kai sahabban manzon Allah alheri, babu wanda ya fi su falala da daraja da kima. Abu na biyu kuma, ya kudirci cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ma'asumai ba ne, ma'ana ba waɗanda Allah ya kare ba ne ba sa yin kuskure. Akwai waɗanda Allah ya kare ba sa faɗawa cikin kurakurai, kamar annabawa da mala'iku. Waɗannan Allah ya ba su isma. To sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne a ɗaiɗaikunsu, amma abin da suka yi ijima'i, abin da suka haɗa a kai, to wannan abin kiyayayye ne, tsararre ne, kamar yadda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada. Sai malam yake cewa san buga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa zama dalilin da zai sa mu goge abubuwa da suke tabbatattu ba, ko mu sarayar da abubuwan da suke ba haka suke ba, ko ma'ana mu ce ba za mu ga aibi ba. Ya ce kutsawa cikin tarihin sahabbai ko kuma kutsawa cikin abin da ya faru tsakanin sahabbai da jahilci da mummunan niyya, ko kuma da abubuwan guda biyu, ma'ana da jahilci da mummunan niyya, wannan abin shine abin da aka hana. Amma dan mutum zai kutsa ya karanta abin da ya faru tsakanin sahabbai ta hanyar ilimi da adalci da tsoron Allah maɗaukakin sarki, malam ya ce to abin da yake bayyana gare ni babu laifi mutum ya haka. A nan muka tsaya, a wannan gabar muka tsaya. Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala ya yi irin wannan magana shigen wadda malam ya kawo a nan, cewa idan mutum zai karanta tarihin sahabbai, a abubuwan da ya faru tsakanin sahabbai, ba tare da son zuciya ba, ba kuma tare da neman aibi ba, to ba laifi. Cikin Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 10, shafi na 92, yana cewa qad yurakhas fi mutala'ati zalik, za a iya rangwame wajen duba abin da ya faru tsakanin sahabbai khulwatan, amma a keɓe, lil alimil munsif, ga malamin da yake da adalci, shi kaɗai ya karanta, kuma malamin da yake mai adalci, al'ariyyi min alhawa, wanda bai da son zuciya tare da shi. Falqawmu lahum sawabiq. Imam Zahabi ya ce mutanen, ma'ana sahabbai, suna da ayyuka da suka gabatar, wa a'malun, da ayyuka mukaffira lima waqa, mukaffiratun lima waqa bainahum, waɗanda za su share musu zunubin abin da ya faru tsakaninsu. Sai yake cewa wa jihadun maha, ga kuma jihadi da suke wanda shi ma zai zama sababi na goge musu waɗancan kurakuran. Ya ce wa ibadatun mumahhisa, ga kuma ibada da ke tace mutum ta gyara mutum. To sahabbai duk suna da waɗannan abubuwa ɗin. Ya ce da haka malamin da yake da adalci, wanda ba tare da son zuciya, ba laifi dan ya karanta waɗannan abubuwa ɗin. Sai malam yake cewa idan in haka ne, labudda an na'taqida anna sahabata khairul bashar. To ba makawa mu kudirce cewa sahabbai su ne fiyayyun mutane.
Wa anna taqida annahum ghairu ma'sumin, mu kudirce cewa ba ma'sumai ba ne, ma'ana za su iya yin kuskure, za su iya yin abin da ba daidai ba. Wa anna ma waqa min ba'dihim, abin da ya faru daga sashen su ba dukkanin su ba, wasu daga cikin su, khata'un la khati'a, kuskure ne ba zunubi ba ne. Mun yi bayanin bambanci tsakanin khata da khati'a. Khata wannan al'umma Allah ya yafe mata abin da ta yi a bisa kuskure, domin da Allah madaukakin sarki ya hakaito mana abin da sahabbai suka faɗa, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah kada ka kama mu idan muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Sai hadisi ya inganta cikin sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya amsa wannan addu'a din. Da haka da abin da mutum zai yi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa kuskure ba ganganci ba, ba yayi da gangan ba ne, kuskure ne yayi, to Allah yana ɗauke masa laifin wannan abin. Za a iya cewa ya biya in wani abu ya lalata, wannan biya daban, amma a kama shi da laifi daban. To da haka sahabbai abin da suke kuskure ne ba khati'a ba ne, ba zunubi ba ne. Wa shattana bainal amrayni, malai ya ce ko bambanci tsakanin abubuwa guda biyun a bayyane yake. Fa idza ja'atka riwayatun, in riwaya ta zo maka, fiha ta'anun fi sahabiyyin, a cikinta akwai suka ga wani sahabi, fala tuqdim ala raddiha, to kada kai raddinta, kada ka shige gaba kurin kai raddinta ka mayar da ita. Wala taqbalha, kada kuma ka karɓe ta, hatta tanzura fiha, sai ka duba cikin riwaya din. Shine abin da zaka yi. Riwaya ta zo maka da suka ga wani sahabi, a cikin riwayar akwai suka ga wani sahabi, to kada tana zuwa ka ce ba ruwana da ita, kai raddinta, kada kuma karɓe ta, ka duba riwayar. Fa in wajadta sanada sahihan, in ka samu sanadin ya inganta, jerin gwanan waɗanda suka kare wayar mutane ne amintattu karɓaɓɓu gurin malamai, fa hadha min al-ashiya'i allati hum ghayru al-ma'sumin fiha, to wanda yana cikin abubuwan da sahabbai ba ma'sumai ba ne dangane da irin wannan abun. Ma'ana ka samu riwaya ta zo a ciki akwai wani abin da zai zama suka ga sahabbai, kuma ka samu sanadi ya inganta, to sai ka tuna wancan abin da malam ya faɗa mana, to ai dama ba ma'sumai ba ne. Dan an kama mana riwaya cewa sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi ka tsarkake ni, na yi zina. To kada ka ce wannan ya nuna ashe ba mutanen kirki ba ne, a sai ka tuna ai ba ma'asumai ba ne, da haka za su iya fadawa cikin wannan laifi. Ko sahabi ya ce ya Rasulullah ga wata mace na ma'ana kama ta ko na taba ta amma ban sadu da ita ba, me hukunci na, yaya za a yi? Manzo Allah ya shiru sai da Allah ya saukar da aya innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at. Ci to ka je kai sallah, ka je kai ibada, Allah zai gafarta maka. To a nan ba su kan sahabban za ka yi ba, sai ka ce wannan yana nuna ba ma'asumai ba ne. Shine abin da malam ya ce yake gaya mana a nan. Fahum yukhti'una, suna yin kuskure ka sa'iril bashar, kamar sauran mutane gaba ɗaya. Wa in wajadta sanad da'ifan, in ka samu sanadin yana da rauni, ga riwaya ta zo a ciki an nuna sahabbai an soki wani sahabi ko sahabbai, sai ka bi sanadin sai ga sanadin yana ya to da makaryata, akwai rawin da yake makaryaci ko rawi majhuli ko rawi sayyi'ul hibzi ko rawi matruki, ka samu dai ma'ana masu riwayar ba su cika sharaɗan karɓar riwayar su ba, fabqa alal asli, to ka zauna kan asali. Al asli shine sahabbai adalai ne saboda Allah ya yabe su. Wa huwa asalin shine annahum khairul bashari, su ne mabiya alherin mutane ba'da anbiya illa, bayan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, amincin Allah da tsira ya tabbata gare su. To wannan shine abin da ya kamata mutum yayin da yake karanta abin da ya faru ko yake karanta tarihin sahabbai. Amma madhullahi tabaraka wa ta'ala li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa huwa fi qawlihi azza wa jalla. Mala ya ce dangane da yaban Allah da yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in kana so ga inda Allah ya yabe su, su sahabban manzon Allah, to ka karanta faɗin Allah Muhammadur Rasulullah, inda Allah yake cewa Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. Anan kaga allazina ma'ahu su ne sahabbai. Sai Allah ya ce ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa kafirai ne, ma'ana ba su da sassauci ko ba su da rangwame dangane da abin da ya shafi kafirci da kafirai, suna yin duk abin da Allah ya umarta a yi. Sai Allah ya ce ruhama'u bainahum, amma masu jin kan junansu ne. Kun ga wannan yabon su Allah yake yi. Allah ya ce tarahum, zaka gansu ruk'an, suna masu ruku'u, suna masu yawaita ruku'u, Sujjadan, suna masu yawan sujjada. Yabtaghuna fadlan min Allah, suna neman falala daga wajen Allah, wa ridwanan, da yardar Allah. Malamai suka ce kun ga a nan Allah ya nuna aikin da sahabbai suke na ibada suna yi dan shi ne. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, dan me? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Wanda mu ba mu da wannan shaida na taskiyar ayyukan da muke yi. Sai Allah ce simahu, zaka ga alamunsu, fi wujuhihim, a cikin fusakunsu, min asarin sujud, na alamar sujjada. Ma'ana da ka gan za ga alamar sujjada ga Allah madaukakin sarki, akwai alamar tsoron Allah a tare da su. In ba ku manta ba, a cikin littafin nan mun karanta yadda Sayyidina Ali ya sibata su a cikin Nahjul Balagha, ya ce za ga goshin su kamar gwiwar akuya saboda yawan sujjada. To Allah ya ce simahum fi wujuhihim min asari sujudi. Sai Allah ya ce zalika masaluhum fit taurati, ai zalika wasfuhum, zalika sifatuhum, wannan ce sifar su fit taurati, a cikin at-taura. Yadda Allah ya sifata su ɗin nan a cikin Alqur'ani, ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. To haka nan ma a taura sifar su take. Sai Allah ya ce wa masaluhum fil injil, amma sifar su a cikin injila ka zar'in, kamar wata shuka ce, akhraja shatahu, da ta fitar da zangarniyarta, fa'azarahu, sai ta ƙarfafi wannan zangarniyar, ma'ana zangarniyar tana ƙarfi kaɗan kaɗan, fastaghlaza, ta yi kauri, fastawa ala suqihi, ta daidaita akan itacenta. Ma'ana shuka tana fitowa, kaga tana lange-lange, amma a hankali tana yin kauri, tana ƙara ƙarfi har za ta zo ta tsaya da ma'ana ƙafafunta. To haka sabon manzon Allah sun bara da kaɗan kaɗan, lamarin su ya to da rauni, ma'ana suna su uku, su huɗu, su biyar, su shida, suna ƙara yawa har suka yi ƙarfi. Sai Allah ya ce yu'jibu zurra'a, wannan shukar tana ƙayatar da manoma, li yaghiza bihimul kuffar. Su kuma Allah ya samar da sahabbai akan wannan sifa ta a hankali har suka yi ƙarfi saboda Allah ya bakanta wa kafirai da su. Da wannan ne Imam Malik ya ce duk wanda yake jin haushin sahabbai to ba musulmi ba ne. Ma'ana duk wanda yake kafirta su, yake zagin su, ba musulmi ba ne, domin Allah ya gaya mana li yaghiza bihimul kuffar. Ba wanda zai samu bakin ciki da damuwa da jin haushi da kafirta sahabbai sai wanda ba musulmi ba. Sai Allah ya ce wa'adallahu, alƙawarin Allah, allazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, minhum, wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartattu, minhum, waɗannan daga waɗannan sahabban. Minhum ɗin nan a nan ba tab'idi bace, ba ana nufin wasu daga cikin su ba, kamar yadda wasu ke bazara ce Allah ya ce minhum, wasu daga cikin su. Anan min ɗin li bayanil jinsi ce, ai min jinsi haula'i sahaba, kamar yadda Allah ya ce fajtanibur rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur. Kaga ar-rijsa min al-awsan, ku nisanci kazanta da datti da najasa, min al-awsan, na gumaka. Anan min din ba za ka ce da gumaka ba, domin ka ce min ce tab'idiyya sai zama akwai gunkin da ba ar-rijsu ba ne ba, kuma haka ayat take nuna ba. Da haka a nan da Allah ya ce wa amilu salihati minhum, ana nufin wanda suka yi ayyuka na ƙwarai cikin waɗannan sahabban. Ma'ana waɗannan sahabban ana bayanin jinsin sahabbai ne, kamar da wasu malamai suka ce kamar faɗin Allah ne waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Anan minkum suka ce ba ana nufin wasu daga cikin ku ba, dukkan musulmi haka ake so ya zama. Da haka min ɗin nan li bayanin jinsi ce, ai a samu wasu mutane daga musulmai wanda suke musulmai, ba wanda ba musulmai ba. Sai Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu, alƙawarin da Allah ya ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, minhum, ma'ana na su waɗannan sahabban, Allah ya musu alƙawari maghfiratan, wata gafara, wa ajran, da wani lada, aziman, mai girma. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da Allah ya bi sahabbai. Fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, mada Allahu tabaraka wa ta'ala jumlata ashabir rasul sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya yabi ma'ana dukkan sahabban manzan Allah, shine jumlata ashabi rasulillah, dukkan sahabban manzan Allah. Idhil aslu fihimul madhu, domin asali shine a yabe su. Inda za ce meye asali dangane da sahabbai, mutanen kirki ko ba mutanen kirki ba, ce al'aslu mutanen kirki ne, shine asali. Wa qad sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzo Allah ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. La nahiya ce a nan, akwai la nafiya, akwai nahiya. Ita nahiya din fi'ilin da zai biyo bayan ta, fi'ilin mudari, yana zama majzumi, amma la nafiya ba ta yin jazma, kamar da Allah ce fala wa rabbika Sai ce la yu'minuna, a nan la ce nafiya, nafiyul imani take yi, ma'ana ba su da imani. Kaga aka ce yu'minuna, amma la nahiya sai a goge nunin din fi'il mudari. A wannan idan ya zamana a nan yu'minuna din, inda za a yi mai jazmi sai a cire wawun din, sai a goge wannan din, sai a goge nunin din. Kamar yadda Allah ya ce la tuqaddimu baina yaday Allah, a nan la nahiya ce, la nahiya tasubbu fi'il mudari majzuman bila an nahiya wa alamatu jazmihi hasfun nuni. La tasubbu, kada ku zagi ashabi sahabbaina, ma'ana waɗanda suke tare da ni. Sai manzo Allah ya ce falau anna ahadakum, da a ce ɗayanku an faƙa misla uhudin zahaba, ya ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud zinari, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudin ɗayansu ba, wala nasibahu ko rabinsa. Wannan hadisi idan ka duba ya zo da kissa. Wani abu ya shiga tsakanin Khalid ibn al-Walid da Abdurrahman ibn Auf. Sai Khalid ya zage ko ya faɗi magana mummuna ga Abdurrahman ibn Auf. Sai manzo Allah ce la tasubbu ashabi. Kun ga nan manzo Allah yana gaya wa Khalid. Malamai suka ce in an hana Khalid wanda shi ma sahabi ne da ya batanci kama Abdurrahman bin Auf, to ina ga mu kuma da ba mu kai Khalid ba, kuma mu taba wanda yake yafi Khalid, yafi Abdurrahman bin Auf daraja. Ma'ana kaga yanzu mu ba mu kai matsayin Khalid ba. Khalid manzo Allah ya kira da Saifullahi al-Maslul, takobin Allah ne zararre, haka manzo Allah ya sifata shi. To sai ya zama mu da ba mu kai shi ba sai muke zagi ko mu zagi wanda kuma yafi Abdurrahman bin Auf. Ma'ana yanzu wanda zai zagi Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman, ai waɗannan ɗaba'an sun fi Abdurrahman bin Auf. Dan Abdullahi da Umar ya ce mun kasance a cikin sabon manzan Allah muna bebeta Sayyidina Abubakar sannan Umar sannan Usman, ya ce manzan Allah yana nan bai hana mu ba. Ashe suna bibita cewa su ne gaba da kowa. To sai aka hana kamar Khalid ibn Walid ya zagi Abdurrahman ibn Auf, to ina ga wanda kuma bai kai su ba. Ashe min babi aula kenan. Da haka manzan Allah ce kada ku zage su. Fa hadha madhum min rasulillah, wannan yabo ne da manzan Allah ya musu. Ta yadda idan da zaka ɗebo kwatankwacin dutsen Uhud, dutsen Uhud yana da girma. Wanda suke zuwa aikin umara ko aikin haji suna zuwa su yi ziyara gurin shuhada Uhud, su yi addu'a ga waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud. To wannan gaban dutsen ne suke tsaya, da za a ce ka kewaye shi za ka yi tafiya ba karama ba. Kada ka taɓa ɗauka kamar dala ne ko goron dutse, ya ninka shi 10. To manzo Allah ce inda za ka ba sahabi zai ba da mudu ɗaya, kai kuma ka ba da kwatankwacin wannan na zinare, ba za a kai shi ba. Malamai suka ce saboda ikhlasi, ma'ana abin da suka yi na ɗaya ikhlasi, na biyu kuma suna zamanin da ake buƙatar ciyarwar. Ma'ana a lokacin duk duniya ba musulmai sai waɗannan mutanen. Shi yasa a yaƙin Badar manzo Allah yake cewa ya Allah in ka halakar da waɗannan jama'a to kuma bauta ta ƙare a bayan ƙasa. Amma yanzu kaga banda muna akwai ɗimbin musulmai a duniya. To su a lokacin wannan abin da za su bayar ana matuƙar buƙatar shi, ana matuƙar neman, sai ya zamana Allah ya karɓe shi ya ba shi daraja da ƙima kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wasu ya ce tafsilu zalika, malai ya ce bayanin haka zai zo fil kalami an adalati sahaba, yayin magana yayin da zai yi zance akan adalcin sahabbai fi babin mustaqillin min hazal kitab, cikin babi da zai yi wanda yake mustaqilli, babi mai zaman kanshi a cikin wannan littafi, to zai yi bayanin adalar sahabbai, to a nan bayani zai zo. Qala Abu Muhammad al-Qahtani, Abu Muhammad al-Qahtani yana da waƙe da yayi na ilimi, manzuma ce ta ilimi, waƙe ne na ilimi da ya waƙe abubuwan da ya kamata musulmi ya zama a kai na ɗabi'u da halaye da aƙida. To a ciki yake cewa fi nuniyatihi, cikin nuniyar shi yake cewa la taqbalan min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi siyama zawi al-ahlami wal asnani kabin al-musayyib wal ala'i wa maliki wal laysi wal zuhri aw sufyani. Yace la taqbalan min at-tawarikh, kada ka karɓi daga cikin abin da ya zo na tarihi, kada ka karɓi kullama jama'ar ruwatu, duk abin da masu ruwa suka tattara, wa khatta kullu banani, da duk abin da wani dan yatsa ya rubuta kada ka karɓi komai. Ma'ana abin da yake nufi, kada ka ce kai a tarihi duk abin da aka rawaito za ka karɓa, duk abin da aka rubuta za ka karɓa, za ka karanta, za ka faɗa. Yace kada ka yi haka. Irwil hadith al muntaqa, Karawaici hadisi na al-muntaqa, na wanda yake zaɓaɓɓe, ko ka ce nan yana nufin karawaici hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ahlihi, daga ma'abuta hadisin, siyama zawil ahlam, musamman masu hankali, wal asnani, masu shekaru. Al ahlam a nan yana nufin ma'abota hankali, al asnan ma'abota shekaru, to musamman malamai masu nutsuwa da hankali da shekaru. Sai baka misali kabin al-Musayyab, kamar Sa'id ibn al-Musayyab, sayyidu tabi'ina kenan ko, wanda babba ne a cikin manya-manyan tabi'ai da suka rayu a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to kamar ma'ana Sa'id ibn al-Musayyab, hadisan Sa'id ibn al-Musayyab suna na cikin kutubus sitta, akhraja lahu al-jama'a. Yana da hadisi a Musnad na Imam Ahmad, yana da shi a Bukhari, akwai hadisan shi a Muslim, akwai a Tirmidhi, akwai a Abu Dawud, akwai a Ibn Majah, akwai a Sunan Nasa'i da sauran jaban hadisi. Sai ce wal Ala, da Ala shine Ala ibn Abdurrahman al-Huraqi. Ala ibn Abdurrahman al-Huraqi shi ma yana da riwaya cikin Sahih Muslim da kuma as-Sunan al-Arba'a, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah. Sai ce wa Malik, da kuma Malik. Malik sananne ne, Malik ibn Anas al-Asbahi, Imamu daril hijira. To karɓi riwaya a gurin irin waɗannan malamai. Wal Layth, da Layth ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri, babban malami ne wanda har wani daga cikin magabata yana cewa al-Laysu afqahu min Malik. In ana magana fiqh to Laysu gaba da Malik yake. Babban malami ne, sun yi zamani ɗaya da Imamu Malik, sai dai shi ya rayu a Masar ne. Wa Zuhri, da Zuhri, huwa Muhammad, Zuhri shine Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. Babban malamin hadisi ne, yana cikin waɗanda hadisai suke kewayawa a kansu. Akwai su malamai da malamai suke cewa hadisan manzon Allah suna kewayawa a tsakaninsu ne, ma'ana in dai za ka karanta hadisi da ka biyo sanadi tiryan tiryan za ka samu ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. To Zuhri yana ciki, babban malami ne da yana cikin malaman Imamu Malik. Au Sufyan, ko kuma Sufyan, anan zai iya zama na nufin Sufyan ibn Uyayna. Akwai Sufyan ibn Uyayna, akwai Sufyan ibn Sa'id as-Sauri. Dukkanin su manya-manyan malamai ne, sun yi lokaci ɗaya, da cewa Sufyan as-Sauri ya fi yawan shekaru, amma kuma sun yi tarayya cikin almajirai, sun yi tarayya cikin malamai. Ma'ana sun yi karatu gurin malamai ɗaya, wasu daga cikin malamai sun yi kuma tarayya a wajen wasu daga cikin almajirai. Shi yasa idan ka zo sanadi ka ji an ce an Sufyan, wani sa'in ba za ka yi garaje ba sai ka bi a hankali. Imamu Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala, in ban manta ba juz'i na 7, in ban manta juz'in ba, da ya zo tarjama ɗaya daga cikin su yayi bayanin ka'idar da za ka bi ka gano wani Sufyan ne a cikin sanadi, yadda sun yi musharaka cikin almajirai da kuma malamai. To amma dai ya dan faɗi wasu ka'idoji da za gane akwai wanda yana da riwaya gurin Ibn Uyayna, bai riwaya gurin Sufyan a Sauri ba. To da kaga wannan ya ce an Sufyan, ka san Ibn Uyayna yake nufi. To waɗannan ya faɗo su malamai ce to ka karɓi hadisi da gurin irin wannan. Malam ya kama na waɗannan baitoci dan ya gwada mana ashe ba dukkan riwaya ce za ka karɓa ba, ba ruwa da take cike da makaryata masu ƙarya za ka zo kuma ka ɗauka ka dinga yaɗa ta kana faɗa ba. Ai idza aratta tarihan sahihan, malai ce idan kana son tarihi ingantacce, fa huwa allazi yarwihi haula, shine tarihin da waɗannan suke rawaitowa, wa amsaluhum, da makamantansu, min as-siqat, na daga amintattu. As-siqa a gurin malaman hadisi, in ka ji an ce fulanun siqa, to suna nufin adlun dabit, ma'ana adali ne a wajen addinin shi ba a sukan shi, sannan wajen haddashi kuma mai kiyayewa ne, ko dai ya kiyaye a haddace ko ya kiyaye a littafi, shine ma'ana as-siqa. To ka karɓa abin da irin waɗannan suka rawaito amintattu, la kama yaqulul kasiruna, ba kamar yadda da yawa suke faɗa ba, mimman yata'anuna fi sirati ashabir rasul, irin waɗanda suke suka cikin tarihin sahabban manzon Allah. Me suke cewa? Suna cewa inna tarikhana aswadun muslimun qatimun. Da yawa masu kan sahabban manzon Allah haka suke faɗa, ko dai da baki ko a aikace. Suna cewa tarihin mu musulmai aswadun baki ne, muslim mai duhu, qatim wanda yake ma'ana da tsananin duhu da ƙura. Wanda duk zai zo zagi sahabbai ce sahabban nan na manzon Allah sun yi ridda, Sahabban nan na manzan Allah sun ci amana, sahabban nan na manzan Allah sun cuci na Fatima, sun yi kaza. To abin da yake gaya maka shine mu al'umman musulmi tarihin mu baki kirin yake. Domin idan ka fara daga tushe ka rushe sahabbai, to waye kuma zai saura? To shine malam yake cewa ba kamar yadda waɗancan suke faɗa ba. Inna tarihana aswadun muslim qatim. Alqatam da larabci shine al-ghubar ko alqatama, suna cewa launin fihi humratun wa bayan. In launi ya hada da jajaja da kuma da fari a haɗe, sai su ce wannan launi ne qatim. Suna cewa qatama yaqtumu qatamatan ko qutma, a fa huwa qatim. To a nan qatim yana nufin abin da yake da ƙura. Suna cewa tarihin mu cike yake da ƙura da duhu da baƙi kirin. Sai malai ya ce la, ba haka ba ne. Bal tarihuna nasi'un jamilun tayyibun. Tarihin mu musulmi nasi. An-nasi'u shine al-balighu min al-alwani al-khalis, shine duk abin da yake tataccen launi sai a ce mai nasi. Wani sa'in kuma ana ya an fa amfani da kalmar nasi akan launin da yake fari, sai ka ce abiyadun nasi'un, kana nufin fari ne kal, shine ma'anar nasi. Ita kalmar nasi din tana nufin kal. To malai ya ce tarihin mu nasi'un, fari ne kal, jamilun mai kyau, tayyibun mai daɗi. Yastamti'u al-insanu bi qira'ati, mutum yana karanta shi ma zai dinga jin daɗi. Anan tarihin yana nufin tarihin wannan al'umma ta musulmi. Wa man arada tawassu'a, duk wanda yake so ya yalwata wajen sanin tarihi, falyarji ila kutubi tarikh, to ya koma littafan tarihi, ka tarihil umami wal muluki, kamar littafin tarihil umam wal muluk al mashhur bi tarihi tabari, wanda ya shahara da tarikh at-tabari, aw al bidayati wan nihaya, ko littafin al bidaya wan nihaya libn kasir, ta Ibn Kasir, babban malamin tafsirin nan, aw tarihil islam, ko littafin tarihil islam lizahabi na Imam Zahabi, aw ghairiha, ko wani ta min kutubi tarihil mu'tamada, na daga littafan tarihi waɗanda suke ababen dogaro. To ka koma ka karanta, ka bi waccan ka'ida da ya gaya maka. Direwa da ta zo ka auna ta, in ta inganta ka ɗauka, in bata inganta ba ka ajiye, musamman dangane da abin da ya shafi taɓa mutuncin sahabbai. In ma ta inganta kuma ta zo da wani abu, to ka ba da uzuri, ka sani cewa ba ma'asumai ba ne. Wa yutabaru tarihul Imam at-Tabari ahamma kitabin fi tarikh al-islami. Malai ce ana ɗaukan littafin Tabari cewa shine mafi mahimmancin littafi a tarihin musulunci. Ku gane a nan ya ce ahamma, bai ce asahu ba. Inda ya ce asahu sai zama mafi inganci. Ahamma mafi mahimmanci, akwai bambanci. Ma'ana ahamma, idan kana neman mafi mahimmancin littafi a tarihi, samu littafin Tabari. Amma a ciki zaka iya samun ingantacce da abin da bai inganta ba. Wa kasiran ma yanqulu an-nasu anhu, su da dama mutane suna hakaitowa daga gare shi, suna cirowa daga littafin Tabari. Fa ahlus sunnati wal bid'ati yanquluna wa yahtajuna bi tarihi Tabari. Malai ce ahlus sunna da yan bid'a suna nakaltowa, suna kafa hujja da tarihin Tabari. Hatta shi a zaki suna cewa ya zo a cikin tarihin Tabari kaza, ya zo a cikin tarihin Tabari kaza. Wali ma za ya tura yuqaddimunahu ala ghairihi min at-tawarikh. To me yasa ya kai wanda kake karatu, ya kai wanda muke magana da kai, me yasa suke gabatar da shi akan sauran littafin tarihi? Ma'ana me yasa littafin Tabari ya waye gari malaman sunna suna nakaltuwa da gare shi, yan bid'a na nakaltuwa gare shi, ana gabatar da shi dan me dalili? Sai malam yake cewa yuqaddamu tarihul Imam at-Tabari ala ghairihi li umurin kasira. Ana gabatar da littafin Tabari akan wani shi saboda al'amura da yawa. Dalilan da yasa ake gabatar da littafin, abu na farko, qurbu ahadi al-imam at-Tabari min tilka al-hawadisi, kusancin shi Imam at-Tabari min tilka al-hawadis, daga waɗannan abubuwan da suka faru. Ma'ana inda za ka bi shekarar da aka haife shi, shekara ta 224, kaga abubuwan da suka faru na rigingimu sun fara daga shekara a ka ɗauke shi daga shekara 40 bayan hijira. Shekara 40 bayan hijira, sai ga wanda aka haifa shekara 224, yanzu nisan shi bai kai nisan wanda ya zo bayan shekara 500 ko 6 da faruwa abin ba. To shi Imamu Tabari yana kusa da lokacin da abin da ya faru.
Kamar yanzu ne idan ka ɗauki zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo, kaga yanzu duka bai fi shekara 200 da wani abu ba in ban manta ba tsakaninmu. Shi yasa har yanzu zaka je a ce ga kabarin shi, ga kabarin wa, kabarin wa. To tafiya na tafiya, idan da za a yi shekaru nan gaba a samu shekara 500, kaga yanzu wanda zai zo yanzu ya rubuta littafi na Shehu Dan Fodiyo, tarihin Shehu Dan Fodiyo a yanzu, sai an fi gabatar da nashi akan wanda zai zo bayan shekara 500 ya rubuta. Mu kuma yanzu wanda ya rayu da shi sai a fi gabatar da shi. Shi yasa hatta a wajen dirasa, a wajen ilimi, a wajen bincike, kana gabatar da maganar, kamar yadda na faɗa karatun da ya gabata, maganar mutumin da ya rayu tare da wanda ake magana shi fiye da wanda ya zo daga baya. Kamar yadda muka ce ana gabatar da riwayar ɗan gari akan riwaya wanda yake ba ɗan garin mutane ba, musamman inda wasu dalilai da suka gwada haka. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, annal Imam at-Tabariya, shi Imam at-Tabari yarwi bil asanid, yana karuwayoyinsa ne da sanadi. Mun yi bayani kamar da muka karanta a baya, yana karuwayoyin shi ne da sanadi, ma'ana an wane, an wane, an wane, sabanin wasu daban tarihi din, wanda kamar yadda muka faɗa cewa wannan sanadin a gurin malamai ba ƙaramin abu ne mai amfani, domin ta nan ne za a gane inganci ko rashin inganci. Ko yanzu in za ka dinga bibiyar sanadin labaruka, to za ka zauna lafiya. Da an zo an ce maka yanzu da azumi, ina mamakin mutane, sai ka ji mutum ya bugo ma waya, malam an ce wai an ga wata. Sai in tambaye shi, da a ina kake jin labarin an ga wata ka ɗau azumi? Ya ce sanarwa nake ji a kafafen yaɗa labarai. In ce to zuwa ya gaya ma? A wani ne ya gaya. Ce to ka jira asali. To kaga rashin da mutum zai amfani da ba zai wahala kan shi ba. Da haka yanzu da mutum ya zo ya gaya ma labari kaza da kaza ya faru a guri kaza, sai ka ce wa ya gaya maka? Wane ne? To shi wa ya gaya mai? To da kaji ya ce shi ma dai jiya ana faɗa, to sai ka ce aje jita jita, aje wannan jita jita, mu jira tushe da asali. To in mutum yana irin wannan da kanshi zai dinga tace abuwa. To Imamu Tabari yana ka sanadi. Sannan jalalatul Imam Tabari rahimahullah. Abu na uku, girman shi Imamu Tabari din, nauyin sha ilimi, wa manzilatu ilmiya, da matsayin sha ilimi. A ƙasa malam ya dan ba mu tarihin shi, ce at-Tabari huwa Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid, Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid Abu Ja'far at-Tabari. Wannan shine sunan shi Muhammad, sunan baban shi Jarir, sunan kakan shi Yazid. Malaman tarihi ba su yi saɓani kan wannan ba. Ana mai alkunya da Abu Ja'far, amma bai taba aure ba, bai da ɗa, amma ana mai kunya da Abu Ja'far. Kenan babu laifi mutum ya alkunya ko da bai da ɗa, ko da bai taba aure ba. Imam Tabari yana cikin malaman da Allah bai kaddara sun yi aure ba, kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. At-Tabari ɗin nan nisba ce zuwa ga garinsu. Garinsu shine Tabaristan. Tabaristan yanzu yawanci in ka duba za ka ana cewa tana kudancin Iran. Wani daga wani marubuci ya ce tana ƙasar Azerbaijan, amma yawanci suna cewa tana kudancin Iran. Yanzu gurin ana kiran shi Madan Zaran, ko shi yan wani suna dai kamar wannan sunan gurin a yanzu nan ce Tabaristan. To duk wanda ya fito daga garin sai a ce mai At-Tabari, Tabaristan. Wanda ya fito daga Tabariya, gari ne a Sham, shi kuma ya ce mai At-Tabarani. Da haka At-Tabarani daga Tabariya, At-Tabari daga Tabaristan. Mufassirun, malamin tafsiri ne, yana da littafin shi ake gabatarwa a wajen tafsiri. Yana da littafi Tafsir Ibn Jarir, Jami'u bayan Jami'u bayani ta'wil al-Qur'an ko makamancin haka sunan shi. Ya fi shahara da tafsirin Tabari, yana nan sananne ne, ana gabatar da shi akan littafin tafsiri. Sannan muhaddis, malamin hadisi ne. In kana so ga karanta littafin shi Tazibul Asar, ya bara da kawo hadisai na hadisin Sayyidina Abubakar. In ya ka hadisi zai faɗi maganganun malamai kan hadisin da illolin hadisin, sannan ya zo gama fikihun hadisin, sannan ya zo ya bayanin saɓani da aka yi akan wata matsala da hadisin ya kunsa in akwai. Littafi ne babba hadisi, Tazibul Asar. Mu'arrikh, sannan malamin tarihi ne, littafin sa wannan da muke magana akai ya ishe ya gwada maka haka. Sannan faqih, malamin fiqh ne, yana da littafi akan fiqh. Ya bara karatu a fiqhun Shafi'iyya. Daga baya da ya tumbatsi yi ilimi, dan yayi tafiye-tafiye a karatu, ya haddace Qur'ani din yana dan shekara 7.
Ya fara karatun hadisi da rubuta hadisi tun yana ɗan shekara 9. Yana ɗan shekara 12 ya fita neman ilimi. Ya je garin Baghdad, ya je garin Basra, ya shiga Kufa, ya fita daga nan ya shiga Masar, sannan ya sake dawowa Baghdad, ya koma garinsu inda aka haife shi Amul cikin Tabaristan, sannan ya dawo Baghdad ya zauna a nan, Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi sa ake ce mai at-Tabariyul Amiliyul Baghdadi. At-Tabari nisba zuwa garinsu, al-Amili nisba da garin da aka haife shi Amul. Amil din shine kamar cikin yankin da aka haife shi kenan. A al-Baghdadi saboda a Baghdadi ya zauna ya kare rayuwar shi. A gurin malaman hadisi in ka zauna shekara 4 a gari, to ya halatta a nasabta ka zuwa garin. Yanzu da zaka je Madina kai shekara 4 a can, a gurin malaman hadisi za a ce ma al-Madani. Shi za ka ji an ce al-Makkiyul Madani. To ko a doka ta ƙasa akwai shekarun da mutum yayi a yanki, to ya zama ɗan yanki ɗin, zai iya tsayawa takarar neman zaɓe ko? To a gurin malaman hadisi shekara 4 ne. Da haka da zaka baro Katsina ka zo Kano kai shekara 4, sai mu ce ma Alkanawi. Da haka babu laifi. To ya je Dimashqa, ya je Misir, ya yi yawo wajen neman ilimi. Bayan ya dawo ya tumbatsa, ya yi rubuce-rubuce. To har suka ce ya kai matsayin da zai yana da mazhaba tashi. Sai da ya daina shafi'iyyar, ya zama shi ma mujtahidi ne mustaqilli. Sai dai kurin mazhabar shi Allah bai kaddara mata yaɗuwa ba. Amma dai suka ce ya kai wannan matsayi din. Ya game da wahala a rayuwar shi. Ya sha wahala gurin yan Hanabila, ya sha wahala gurin yan Zahiriya, ya sha wahala a gurin Rawafid, yan Shi'a. Shi yasa ba karamar wahala ya sha a rayuwar shi ban ka karanta tarihin shi. To malami ne babba. Ibn Nadim yana cewa allamatu waqtihi. Yace in ka ji an ce allama, ma'ana shakundum a ilimi kenan. Wa imamu asrihi wa faqihu zamanihi wa kana mutafanninan fi jami'il ulumi. Dukkan ilimi yana da ido a ciki: lugha, tafsiri, hadisi, fiqhu da sauran ma'ana ilimin muka, ilmul qur'ani wan nahwi wash shi'ri wal lughati wal fiqhi. Sannan kasiral hifzi, mai yawan hadda ne, yana yawan haddace abubuwa. To da haka yana da girma da matsayi. Abu na huɗu, anna aksara kutubit tarikh, mafi yawancin littafan tarihi, inna ma tanqulu anhu, suna da kaltuwa daga Imam Tabari. Wa idza kana al-amru kadhalik, idan ko lamarin haka ne, fanahnu idan idza aradna an naqra'a falnadhhab mubasharatan ila al-Imam Tabari. Malai ce to tunda ko lamarin haka ne, to mu idan muna so mu karanta tarihi, to kai tsaye mu tafi littafin Tabari. Walakin sai dai kama zakartu, kamar yadda na ambata, fa ahli sunnati ya'khuduna min tarihi Tabari wa ahli bid'ah kadhalik. Ahli sunna suna ciro ruwayoyi tarihi daga littafin Tabari. Haka nan ahlul bid'ah ya'khuduna ma yuwafiqu madhhabahum, suna ciro abin da ya dace da ra'ayinsu. Fa kayfa nuwaffiqu baina hadha wa hadha? To ya za mu hada wannan? Kai ka ce Tabari ya ce, sai shi ma dan shi ya ce ni ma Tabari ne ya ce. To ya za ka hada wannan da wannan? Sai malai ya ce tarihu Tabari, shi littafin tarihu Tabari, kama zakarna, kamar yadda muka ambata, min mizatihi, yana daga cikin abin da yake banta da shi ko ya fita da shi ya zama mai miza. Miza shine wani abin da za a ce ya bambanta ka da sauran. Annahu la yuhaddisu illa bil asanidi. Shi baya ba da, baya kawo magana, baya yin bayani ya kama magana sai da sanadi, sai ya kama su wanda suka gaya mai. Wa ahlus sunna ya'khuduna as-sahiha min asanid at-Tabari. To ga inda aka sha bamban. Su ahlus sunna suna ɗaukan ingantacce daga abin da ya inganta na asanid at-Tabari. Bainama ahlul bid'ah ya'khuduna as-sahiha wal ghassa was samina. A yayin da su kuma yan bid'a suna ɗaukan sahihin, suna ɗaukan al-ghassa. In an ce al-ghassa shine ramamme, as-samin kuma mai kiba. To a nan abin da ake nufi, suna ɗaukan abu mai kyau da mara kyau. Shi dan bid'a mai kwashe-kwashe ne. Wani yana cikin bambancin ilimin ahlus sunna da ilimin ahlul bid'ah. Tun in tarihi, duk tarihi in ka biyo, duk malamin da yake ahlus sunna ne, to zaka tare ilimin shi ya fi zama tatacce biye da wanda yake yana cikin ahlul bid'ah. Idan ka ɗauki Mu'tazilawa, akwai malamai a cikin su. Yanzu ka ɗauki Az-Zamakhshari mai littafin Al-Kashshaf na tafsiri, littafi ne na tafsiri. To amma zaka tarar tacewarsa da bin abubuwa ba kamar irin su Imamu Tabari ba.
Saboda shi wannan ba mu'tazili ne. To haka ne in ka ɗauki dukkan malaman bid'a har kuma har yau. Yanzu wani sa'in kana buɗe ka bai yaɗa labarai, kana jin ana bayani akan wata matsala ta addini. In kai tsaye kana saurare, ko da baka san waye mai yi ba, za gane ittijahin shi. Da ka ji kwashe-kwashe, ka ji ɗebe-ɗebe, to ka san cewa wannan ba ahlus sunna ba ne. Satin da ya wuce, ina jiran Litinin ne da daddare, ina sauraron kafar yada labarai ta Kano. An sa wani mutum yana tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai kana ji sai ka ce wannan ina yake sabo waɗannan abubuwa din? Mala'ika wane ya zo, wato abubuwa dai subhanallahi, ka annahu musailamatul kazzabi, saboda yadda abubuwan suke fitowa a ciki. To wannan yana cikin abin da zaka bambance ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna. Su ahlus sunna suna tace ilimin su, su yan bid'a suna tattarawa ne. Zaka ji sahihi, zaka ji ghairu sahihi. Almuhimmu an yuwafiq ahwa'ahum, su dai muhimmi abin ya tace da abin da suke so. Wa idza kana al-amru kadhalika, in ku haka lamarin ne, kana min alwajibi alaina an nata'arrafa ala manhaj al-imam at-tabari fi tarihi. Malai ce to wajibi ne musamman manhajin Imam at-Tabari a cikin tarihin shi, ma'ana wani tsari ya bi, manhajul Imam at-Tabari fi tarihi, wani tsari ya bi wajen tarihin shi. Laqad arahana al-imam at-Tabari rahimahullahu fi hadhihi al-mas'ala. In kana so gane manhajin mutum a cikin littafi, to abin da yake buƙata ka ɗau littafin ka karance ɗaya bayan ɗaya, karatu na kwakwa, sai ka iya gane cewa to me tsarin shi. Har yanzu ana rubuce-rubuce kan manhaji. Misali, yanzu a iya baka tafsirin Ibn Kasir, a ce ka je ka karance shi ka gano mana wani tsari, wani salo Ibn Kasir ya biya rubuta littafin shi. Kaga ba za ka iya ba sai ka karance. A baka Bulugul Maram, a ce ka yi bayanin manhajul Hafiz Ibn Hajar a cikin Bulugul Maram. Kaga za ka ce manhajin shi na farko dai yayi kitab, yayi kutub, ma'ana kitabu tahara, kitabu salati, kitabu sawmi, haka yi aiko. Sai ka ce kuma a cikin kitab yana faɗan abwab. Kitabu tahara sai ce babul miyahi. Sai ka ce yana kawo hadisai ba da sanadi ba. In ya kawo hadisi, ƙarshen hadisin yana faɗin wanda ya fitar da hadisin. In ya inganta yakan faɗa, in bai inganta bai yakan faɗa. Yakan kawo ya ce wane ya inganta, kamar ya ce sahul Hakim ko Ibnu Khuzaima. Sannan daga cikin tsarin shi cikin Bulugul Maram, in hadisai biyu suka zo ko uku, ko hadisai suka zo akan matsala ɗaya, wasu suka ce ai, wasu suka ce ka ai, to yana jera su a hasba yadda yake fahimta. Misali, hadisin da ya ce kada namiji wanka da sauran ruwan mace, kada mace ta yi wanka da sauran ruwan namiji. In ga kuma Bulugul Maram, shi Alhafiz ya fara kawowa. Yana gama kayan sai ka hadisin kuma Maimuna ta yi wanka, sai manzon Allah ya zo zai wanka da ruwan da ta yi. Kaga tsarin shi kenan, yana fara kawo almansukh sannan ya kawo annasikh. To duk wannan ba za ka gano ba sai kana karanta littafin. To haka kowane littafi, to duk littafin da yake so gano salon mai littafin, ɗauke shi ka karance shi ɗaya bayan ɗaya, salo karatu na kwakwa. Akwai ƙira'a sari'a wanda za ka karanta abu da sauri, akwai ƙira'a kuma da za ka yi a hankali. To a nan sai malai ya ce laqad arahana al-imam at-Tabari, shi Imam at-Tabari ya hutar da mu fi hadhihi al-mas'ala, a cikin wannan mas'ala, bi muqaddimatin katabaha fi awwal kitabi, da muqaddimar da ya rubuta a farkon littafin shi. Akwai malaman da sukan yi muqaddima sai su faɗi tsarin su. Yanzu kama Alhafiz Ibn Hajar cikin Bulugul Maram ya dan faɗi wani abu daga cikin manhajin shi a cikin muqaddimar shi. Yace in nace as-sab'a, ina nufin Imamu Ahmad da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, sannan ma'ana da Imamu Ahmad guda shida da kuma Imamu Ahmad. Yace in nace sab'a su nake nufi. In nace akhrajahu khamsa, Imamu Ahmad da ashabu kutubus sitta. Idan na amana ashabu kutubul arba'a. Idan na ce salasa ina nufin kaza. Kaga wannan manhaji ne yake faɗa. To wasu malaman suna muqaddima su faɗi manhajin su, wasu malaman kuma ba sa muqaddima. Yanzu Imam Bukhari, in ka ɗau Sahih Bukhari, ba wata muqaddima da yi. Kana buɗe Sahih Bukhari, abin da za gani kitabu alwahyi, babu kaifa kana bad'ul wahyi, sai ka hadisin innamal a'malu binniyati, da shi ya buɗe littafin shi, ba ta muqaddima da yi. Amma wasu malaman kun suna zuwa ƙarshen littafin sai su yi muqaddimar, kamar Imam Tirmidhi, sai da ya gama littafin sai je ƙarshe kuma sai yake bayani. Wasu kuma suna rubuta littafi guda su yi bayanin abin da ke cikin littafin su, kamar Abu Dawud. Imam Abu Dawud cikin littafin sa Sunan bai yi bayanin manhajin shi ba, amma cikin Risala ila Ahli Makka ya rubuta Risalatun ila Ahli Makka, A cikin bayanin wani daga cikin manhajin shi a cikin littafinsa, ya ce in na ce kaza a cikin littafi na, kaza nake nufi, na yi kaza, na yi kaza. Imam Muslim shi kuma a farkon littafinsa, in karanta Sahih Muslim, shi kuma muqaddima ya katafariya ta ilimi akan tsarin shi da salon da ya wajen rubuta littafin shi da wasu abubuwa da suka shafi littafin. To a nan shi ma Imam Tabari cikin muqaddimar sai hutar da mu. Walaita allazina yaqra'una hadha at-tarikh, mala ya ce ina ma masu karanta wannan tarihi, yaqra'una hadhihi al-muqaddima, suna karanta wannan muqaddimar. A ƙasa ya ce bal, nan ba ta biye ce bal yanbaghi li kulli insani, ya dace ga kowane mutum, idza arada an yaqra kitaban min al-kutubi, in zai karanta wani littafi daga cikin littattafai, an yaqra muqaddimatal kitabi, to ya karanta muqaddimar littafin, hatta ya arifa manhajal muallif, har ya san manhajin muallif. Shi sa in ka siyo littafi kana so ka muri, ko da ba za ka iya karance shi ba, karanta muqaddima, ka je ferisan littafin can ko farko ko ƙarshe ga me ya kunsa, sai ga abubuwan da yake buƙata sai ka aje. In ka karance ba ni'ima, in ban karance ba to jiran da mas'ala ta so sai ka tana a littafi na da na siya akwai mas'ala kaza. Amma in dai zaka siya littafi ka aje baka duba ba, to zaka zama kal'isi fil bayda'i yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Sai ka zama kamar raƙumi a jeji, ruwa ishirwa za ta kashe shi, alhali ga ruwa a bayan shi. Sai ga kana ta tambayar mas'ala kuma ga tana a cikin littafi a tare da kai, saboda karanta ka san me yake ciki ba. Amma abin da aka fi so, kana ɗalibin ilimi, duk littafin da ya faɗa hannunka karance shi. Aljahiz wani babban malamin lugha ne, shi haka yake, duk littafin da ya shiga hannunsa sai ya ga bayan shi. Har zuwa yake ma ya ari littafai, wani sa'in ya je guraren masu sai da littafai na wancan zamanin ya biya su, ya shiga ɗakin littafan ya kwana don ya karatu. Kun san a da ana hayan littafi, ka hayi littafi ka gama karatu ka zo ka biya. To ana akwai haya a wancan lokacin ana yi, ko ka je ɗakin karatu irin kamar yadda muke da labarari haka da sauransu. To da aka karanta muƙaddima mai littafi, in ba za ka iya ba sai karanta muƙaddima da abin da yake ciki. Amma da dama ɗalibai muna siyan littafi mu aje, kuma littafin akwai abubuwa da yawa da muke nema. Amma al'aslu shine in littafi shigo hannun karance shi. Yanzu da za ka ɗau salon irin waɗannan littafan kafin yanzu mu karance shi, ka karance shi. Yanzu da za mu tambaya da dama nan cikin mun siya amma ba mu karance ba. To abin da ake so karance shi, musamman ɗan ƙaramin littafi, kafin ka ankara sai ga ka tara ma'lumat mai yawa. Amma wanda zai leƙa nan ya ji ana karanta wani littafi ya ɗauko ya leƙa aje, gobe ya ji wancan an faɗa ya je su ya leƙa nan, jibi ya ji an faɗa wancan ya su ya leƙa nan, ba zai tara ilimi ba. Sai malam yake cewa to shi Imamu Tabari ya hutar da mu. Ya ƙula Imamu Tabari rahimahullahu fi muqaddimati tarihihi, Tabari a gabatarwar littafinsa cikin abin da ya faɗa ya ce wal ya'lamin naziru fi kitabina hadha, mai duba cikin wannan littafi namu, wanda zai duba wannan littafi namu ya sani anna i'timadi fi kulli ma ahdartu dhikrahu, dogaro na kan duk abin da na kawo ambatan shi cikin littafin, mimma sharattu anni rasimuhu fihi, na abin da na ce zan rubuta, na sharɗanta zan rubuta, rasim ma'ana zan rubuta, zan zana a cikin littafin, duk abin da na ambato cikin abin da na sharɗanta zan zana shi a cikin littafi na, inna ma huwa ala ma ruwitu min al akhbari, to ba akan abin da aka rawaito ne. Ruwitu a nan ba daidai take da rawaitu ba. In ka ce rawaitu abin da na rawaito, ruwitu abin da aka rawaito. Da haka a nan a bisa abin da aka rawaito min al akhbar, na labarurruka, allati ana zakiruha fihi, waɗanda zan ambace su a cikin littafin, wal asar, da maganganun sahabbai da tabi'ai da hadisai, allati ana musniduha ila ruwatiha, wanda zan raba su zuwa ga wanda suka rawaito su. Anan kamata ya malam ya mana ɗigo uku ko huɗu, dan akwai abin da ya cire a tsakanin nan, ma'ana akwai abin da bai kawo shi ba, da sai mana alamar ya cire wani abu. Sai ce fama yakun fi kitabi hadha min khabarin zakarnahu, duk abin da ya kasance a cikin wannan littafin nawa na wani labari da muka ambata, an ba'dil Madina, daga waɗanda suka wuce, na kawo wani labari na waɗanda suka wuce, mimma yastankiruhu qari'uhu, abin da mai karatun zai ji bai masa ba, zai inkarin shi, aw yastashni'uhu sami'uhu, ko wanda ya ji shi zai ji abu ne mai muni, min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi siha, domin saboda ya san wannan abun bai inganta ba. Duk abin da muka ambata na labaran waɗanda suka wuce, abin da mai karatu zai ji bai mai ba, zai inkarin shi, ko mai sauraro zai ji yayi muni a kunnen shi saboda bai san ingancin shi ba, wala ma'anan fil haqiqa, bai san ma'anar shi ba a haqiqa. Falyalam, to mutum ya sani, Annahu lam yu'ta fi zalika min qibalina, ba mu ne muka kawo wannan ba, ba mu ba ne, mu da muka rubuta littafin ba ni ba ne. Wa inna ma utiya min qibali ba'd naqilihi ilaina, abin ya zo ne daga waɗanda daga wasu daga cikin wanda suka nakalto mana labarin. Inna ma addaina zalika ala nahwi ma uddiya ilaina, mu dai mun ka kamar yadda aka mana ne. Ma'ana kaga ana yana ga maka duk abin da za ka karanta ka ji bai inganta ba ko mara daɗi, kaka tuhume shi, tuhumi wanda ya nakalto. Nakaltowa idan haka shi zai nakalto duk abin da ya gani ne, shi da abin da yake so ya gaya maka. Azunnu anna al-imam at-Tabari bi hadhihi al-muqaddima, wala ya ce to ina zato dai Imam at-Tabari da wannan muqaddimar da yi, allati qaddama li kitabihi, wanda yi wa littafin sa, alqal uda alayka ayyuhal qari, yanzu ya dora nauyin akan ka kai mai karatu, akan kai dora nauyin. Fa huwa yaqulu laka, yana ce maka, idza wajadta fi kitabi hadha khabaran tastashni'uhu, in ka samu wani labari cikin littafi na wannan labarin da kake inkarin shi, baka san shi, kake ganin munin shi, wala taqbaluhu, baka karɓar shi, baka san shi, fanzur an man rawainahu, to ka duba daga wa muka rawaito labarin. Wal uhdatu alaihi, laifin yana kan shi. An gane ko? Wa alayya an azkura man haddathani bi hadha, ni kuma wajibi ne in faɗi wa ya gaya min labarin, ni shine aiki na. Fa in kana sikatan faqbal, in amintacce ne karɓi, wa in lam yakun siqa, in ba amintacce ba ne fala taqbal, kada ka karɓa. Shine abin da Imam Zahabi yake ga, Imam Tabari yake ga maka. Kaga yanzu da mutane sun san wannan, da ba za a yi ta rikici da mutum akan dabari ya ka. An ka ce dabari ya ka, sai mu ce ya inganta. In ya inganta sai mu karɓa, in bai inganta ba to sai mu ajiye. To dabari me yasa ya kawo ne saboda ya yi sharaɗin zai ambaci da abin da aka ambata. Kamar yadda na buga mana misali a karatun baya, kai ne ka zo za ka rubuta tarihin abin da ya faru a lokacin Mai Tatsi ne, sai duk kabirwayoyin da ake faɗa, duk wanda ka je na da wani labari za ka je, amma in ka zo rubuta za ka ce wane ne ya gaya mu, na je na samu Alhaji wane ya ce lokacin da aka yi kaza da kaza, sai ka faɗa abin da ya gaya ma. Alhaji wane ko kaza ya ce, Alhaji wane, kaga mai karatu shi kuma sai ya rage gane Alhaji wane ɗin nan ya yake, zan karɓi maganar shi ko ba zan karɓa ba. To shine abin da Imamu Tabari, Allah ya ji kanshi da rahma. Sai malai ya ce wa hadha al'amru, nan ya kamata mu tsaya, dan ita ce gabar da ya kamata mu tsaya. In muka shiga gaba za mu rasa matsaya. Abinda muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.